Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 25. Mami na kallon ta ce, "Wanka kika yi ne?" Na ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "To sauko ki saka kaya sai in baki magani." Na ta cire abin da ta lulluɓa da shi, ta jawo hijab ɗinta ta saka saman tawul ɗin da ke jikinta, ta sako saman gadon, tana tafiya a hankali ta nufi wajen kayanta. Mami na kallon ta ce, "Kin ji ciwo ne a kafar?" Ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "Bigewa ne tun jiya." Ji take kamar ana mata azaba idan ta taka kafarta da kyau. Ita tana tunaninta saboda yadda take jin zafi a ƙasanta. Kawai tana jin haka ne saboda abin da Khalid ya yi mata. Wanda ita in an ce bai mata komai ba, ba za ta taɓa yadda ba. Duk tunaninta ya mata wani abu. Mami ta ce, "Idan kin sa kayanki ina jiran ki a falo." A hankali ne ta ce, "To." Bayan ta shirya ta fito tana tafiya a hankali zuwa falon Mami. Tunda ta shigo falon yake kallon ta. Shi ya ma kasa daina mamaki saboda yadda ya ga tana tafiya. Ya kalli ƙofar ɗakin Mami ya miƙe da sauri ya isa kusa da ita, dan a ƙasa ta zauna, ya durƙusa gabanta yana kallon ta. Nihad ta ƙi yarda su haɗa ido da shi, ya dinga kallon ta duk a tsorace take. Ya kamo hannunta zai yi magana aka buɗe ƙofar ɗaki. Mami ta fito daga ɗakinta, Khalil ya saurin tashi daga kusa da ita ya nufi kujera. Mami ta kalle sa ta kalle ta. Ita dai Nihad kanta na ƙasa. Mami ta ce, "Ya ciwon kan? Kin sha magani kuwa?" Nihad dai bata ɗago kanta ba ta ce, "Na sha." Mami ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, je ki yi kwanciyar ki kawai." Miƙewa ta nufi ƙofa ta fita. Mami na kallon Khalil fuska ɗaure ta ce, "Ban gane ma'anar shishige ma yarinyar nan da kake ba, Khalil." Ya zaro ido da sauri sai kuma ya zauna ya ce, "Mami, shishige mata kuma? Me kika gani, ba fata da lafiya ne?" Mami ta katse ta rai ɓace ta ce, "Ba ta da lafiya, ni ba zan iya mata abin da ya kamata ba sai kai. Sannan me yasa baka gaya min ba ta da lafiya ba? Kuma babu dalilin da zai sa kana shiga ɗakin ta. Ita ba muharramaka ba ce ai. Me ma'anar hakan? To gaskiya bana so. Idan wani abu ya dame ta, ta zo ta gaya min. Bana son wannan shishige matan da kake yi, kaji?" Khalil ya miƙe ya ce, "Mami, ai baki taɓa gani na ba." Dakatar da shi ta ce, "Bana son jin komai. Na dai gaya maka. Na dai gaya maka abin da zan gaya maka." Khalil ya dinga kallon ta ya kasa cewa komai. Ta juya ta komawarta cikin ɗakin ta. A hankali ya koma ya zauna ya jinginar da kansa da jikin kujera ya lamshe ido abinsa. Kansa bai taɓa kullewa yadda ya kulle ba yanzu. Ya ga alama Mami nan gaba kaɗan za ta iya gano sa. Sai sannan ya fara tunanin me yasa ma ya ɓoye wa Anti Maryam komai tun farkon dawowarsa. Maybe da ta fahimce shi ita. Ya san yanzu ya riga ya makara, ita kanta ba za ta fahimce sa ba. Bayan wani lokaci Mami ta fito daga ɗakinta, ko kallon sa bata yi ba, ta nufi ƙofa za ta fita. Ya jima bai ga ta haɗe masa rai haka ba, wannan yasa jikinsa ya sanyi. Mami za ta buɗe ƙofar falon aka buɗe aka shigo, hakan yasa ta ɗaga kai suka ido huɗu da shi. Da fara'a ta ce, "A'a Ali, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Wallahi na ɗan jima da dawowa, Mami." Khalil ya wani murtuke fuska yana danna wayarsa. Mami ta koma ta zauna tana kallon Aliyu ta ce, "Sannu da zuwa, ai ban san ka dawo ba wallahi." Ya zauna saman kujera ya ce, "Ina yini, Mami?" Ta ce, "Alhamdulillah, ka dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Mami ta ce, "To masha Allah, gaskiya ka daɗe sosai wannan karan." Ya ɗan yi murmushi da iyakarsa baki ya ce, "Na shigo ne in gaishe ki dama." Ta ce, "To na gode Aliyu, ni ma zan sako ƙasan ai insha Allah. Sannu da zuwa kaji." Ya ce, "Shikenan Mami." Miƙewa ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Mami ta kalli Khalil da damuwa ta ce, "Me yasa ka ƙi kai ma ɗan uwanka magana, Khalil?" Khalil kamar jira yake ya ce, "In masa magana, Mami?" Mami ta girgiza kai ta ce, "No, gaskiya bana son haka. Tunda ya shigo har nan ya gaishe ni, menene a ciki dan ka gaisa da shi? Me kake yi ne son? Shi rage mani da zan fara gaishe shi, Mami. Ko da can ya saba shigowa ya gaishe ki a nan idan ba munafunci ba." Mami, bana so ki ringa tilasta ni yin abubuwan da ba su zama dole ba akan wa'innan mutanen. Babu abin da ya haɗa ni da su. Mami ta ce, "No Khalil, me yasa kake ɗaukan komai da zafi a rayuwarka ne? Ko ka ƙi ko ka so ɗan uwanka ne fa." Khalil ya miƙe ya ce, "Ba ɗan uwana ba ne, ban haɗa komai da shi ba." Mami ta ɗaura fuska ta ce, "Kace min ba ɗan uwanka ba ne?" Ya ce, "Mami, zan je in kwanta, ina jin bacci." Kallonsa Mami kawai ta dinga yi, daga nan ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, "Okay." Juyawa ya fice daga falon a fusace. Mami ta girgiza kai, dan irin zuciyar Khalil na damunta. Sai ya ce baya tsoron kowa, hatta mahaifin nasa ta san yadda duk suke shakarsa shi baya yi. Shi yasa yana ce masa ya bar masa gida ko minti 10 bai ƙara ba a gidan, ya gaba abinsa. Bayan wasu 'yan mintuna ta girgiza kai ta miƙe ta fita daga falon, ta nufi ɗakin da Nihad take, dan ce mata ta haɗa kayanta. Khalil ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin dan zai fito kenan sai ga Mami. Kallonsa Mami take babu ko ƙiftawa, ta ma kasa cewa komai. Ya ce, "Mami, wayata na manta a ɗakin shine na zo ɗauka." Daga haka ya bar ta tsaye bakin ƙofar ɗakin. Ta bisa da kallo can ta shiga cikin ɗakin. Nihad na kwance ta rufe ido kamar mai bacci. Mami ta dinga kallon ta na wasu 'yan sakanni sai kuma ta ƙarasa kusa da gadon. Nihad ta buɗe ido da sauri ganin Mami ta riƙe ta zauna tana murza idonta. "Ba kya jin daɗin ne har yanzu?" Nihad ta ce, "Alhamdulillah." Mami ta ce, "To amma," sai kuma ta juya ta fita daga ɗakin. Khalil na komawa ɗakinsa ya ga miss call ɗin Faruk. Zaunawa ya gefen gado ya dialing number. Yana fara ringing ya ɗaga. Suka gaisa sannan Faruk ya ce masa Nihad ta dawo Kano weekend ɗin nan. Dan ɗazu ta ce in mata transfer, ta ce mata ta taho Kano. Bayan sun gama exam ai za ta iya zuwa Abuja ko? Da sauri Khalil ya ce, "Eh, ba damuwa." Faruk ya ce, "To masha Allah." Daga haka suka yi sallama, Khalil ya katse wayarsa. Mimi kuwa na dawowa makaranta Mami ta shigo ɗakin ta. Mimi da ke goge jikinta da tawul ta ce, "Mami, ina yini?" Mami ta ce, "Lafiya lau, kina ji na, Mimi?" Ta kalli Mami ta ce, "Ina ji, Mami." Mami ta ce, "Za ku je gidan su Nadiya ke da Nahafi kwana 2 a can." Da mamaki Mimi ta ce, "Me yasa, Mami? Me aka yi a gidan?" Mami ta ce, "Ba komai, kawai dai ina so ku je can ne."
Juya mami ta zai fita daga ɗaki. Na kallon Mimu da ke zaune gefen ta akan gado ce, "Ina za mu je?" Mimu ta waro ido ta ce, "Wallahi ban sani ba, wai gidan sista ɗin mami." Na ta ɗan samu sauƙin jin haka, dan dama har cikin ranta ta gaji da zaman gidan nan. Dan har zuciyarta ta ji ba ta son tana ganin Khalid, dan wani tsoronsa take ji. Da ta tuna abin da ya mata sai ta ji hawaye ya zubo mata a idonta. Ita a tunaninta ya riga ya santa. A hankali Mimu ta ce, "Me yasa to kike kuka ne? Me aka yi miki? Gaya min." Na ta sauke idonta bata ce komai ba. Mimu ta ce, "Shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, ko ba kya son zuwa can ɗin ne?" Na ta ce mata, "A'a, ina son zuwa. Kin ga ai ba ki haɗuwa da ƴan uwana Hanan da Farhana. Ba sa shigowa ɓangaren nan sai dai idan wani abu ya haɗa mu. Amma idan kika saki jiki da No, za ki ga tana da sauƙin kai. Kawai dai kuna samun saɓanin fahimta dai." Na dai ta kasa ce mata komai. Tana so ta faɗa mata abin da Kalle ya mata ko za ta samu sauƙin abin da ke damunta a zuciya. Ganin haka Mimi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To me yake faruwa? Kawai ki haɗa kayanki. Na san gidan da zamu je zamu samu sakewa a can. Zamu je duk inda muke so a garin Abuja." A hankali na ta ce, "Okay, thank you." Daga haka ta sauka daga saman gadon ta nufi wajen kayanta. Mimi ta bi ta da kallo ganin yadda take tafiya ta ce, "Kin samu rauni ne?" Da sauri na ta kalle ta ta ce, "Eh, na ɗan faɗi ne a ban ɗaki." Mimi ta ce, "Okay, to shikenan, Allah ya sauƙi." Kaduna. A ɓangaren Umma kuwa, Umma na jera kayanta da Isiya mai wanki da guga ya kawo mata ɗazu aka buɗe ƙofar ɗakinta. Ɗaga kai tai tana kallon ƙofar ɗakin. Ganin Amina ce ta ce, "Wai baki tafi Islamiyyar ba?" Amina ta ce, "Umma, Anty Nal ta dawo." Umma ta aje kayanta da sauri ta ce, "Kai haba, oyoyo oyoyo." Daga haka ta fice daga ɗakin da sauri ta tafi can ɓangaren Momi. Ta shiga ɗakin Nihal. Kwance ta ganta Momi na zaune gefenta. Cike da farin ciki ta ce, "Oyoyo auta na, sannu da zuwa, sannu da zuwa, kin ji?" Sai kuma ta ƙarasa bakin gadon ta ce, "A'a, bakin da lafiya ne?" Nihal ta girgiza kai ta ce, "A'a, lafiya ta ƙalau." Momi ta ce, "Ni ma tambayar da na mata kenan, ina jin gajiyar hanya ce kawai." Umma ta ce, "To taso mu je, ga abincin da kike so can na dafa miki." Nihal ta ce, "Umma, bana jin yunwa, sai dai idan an jima." Umma ta ce, "Ni dalla taso, dubi yadda kika rame kamar baki cin abinci. Ni wallahi wannan jarababban makarantar ya ishe ni. Allah ya so ƙarshen shekara kike, ki huta mu ma mu huta." Momi ta ce, "Tashi ki je Nihal, kin ji?" Nihal ta sauka daga kan gadon ta bi bayan Umma suka fita daga ɗakin. Momi dai ta bi su da kallo saboda a lokaci mai yawa ganin Nihal na sa ta mance duk wani damuwarta. Yana rage mata kewar Nihal da take ji. Tana jin Nihal a zuciyarta kamar yadda take jin Nihal. Sannan tun bayan da Faruk ya kira ta ya sanar mata ya je har inda take a Abuja, Momi ta samu wani sauƙi a zuciyarta, duk da ya ce sauran bayanan sai ya shigo Kano zai mata, amma ta kwantar da hankalinta. Nihal tana lafiya. Umma ta cika ma Nihal abinci a gabanta. Ita dai Nihal ta ɗaura hannunta a saman gwiwarta tana kallon abincin. Umma ta dawo ta zauna ta ce, "To ɗiba ki ci mana." A hankali Nihal ta jawo plate ta fara zuba abincin. Umma dai sai kallon ta take dan ta rame sosai ba kaɗan ba. Sannan ba kamar yadda ta saba ganin ta bane. Umma ta ce, "Nihal." Da sauri Nihal ta ɗago ta kalle ta da damuwa. Umma ta ce, "Wai me yake faruwa da ke ne? Kina da wata matsalar ne?" Nihal ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a Umma, ina lafiya fa." Umma ta ce, "Na ganki a sanye kamar kina da wani damuwa, ki faɗa min." Nihal ta girgiza mata kai kawai ta ce, "Ba komai Umma." Daga haka ta ci gaba da ɗibar abincin da take ɗiba. Umma na ta kallon ta ce, "Ko dai Nihal kike tunani har yanzu a wuta?" Lokaci ɗaya ta gawa ya kawo idon Nihal ɗin nan da nan hankalin Umma ya tashi. Ta miƙe dan a duniya babban tashin hankalin ta kukan Nihal ko kuma damuwarta. Umma ta ce, "Yanzu me abun kuka kuma? Wallahi in dai Nihal ce, ni sai in sa a duk inda take a samo ta, in hakan zai saki daina damuwa. In ma ƙauyen zaki je ki musu kwana 2 sai ki je, in dai wannan ne damuwar ki Nihal." Nihal ta kasa cewa komai sai goge hawayen da ya tsaya mata take. Na Umma ta lallashinta tana jin kukan nata har cikin ranta. Da yamma Umma ta ɗauki makullin mota ta fita sai gidan Hajiya Turai. Bayan sun gaisa Umma ta ce, "Anya Turai ba za ki sake raka ni gidan malamin nan ba a sassauta abin da aka yi wa yarinyar nan?" Da mamaki Hajiya Turai ta ce, "Saboda me?" Da damuwa Umma ta ce, "To Nihal ce fa har yanzu na rasa gane kanta wallahi. Duk ta su kurkuce, kin san sun shaƙu sosai da 'yar uwarta. Wallahi ɗazu da naga test ɗinta sai da hankali na ya mugun tashi. Nihal da bata taɓa faɗuwa a makaranta ba gashi ƙarshen shekara take. A'a, gaskiya mu je a sassauta abin nan Turai." Hajiya Turai ta ce, "A karya asirin kenan nufin ki?" Umma ta ce, "A'a, a karya kuma cewa ne fa a sassauta yadda dai uban zai bar ni haɗin ta shigo gidan amma babu yabo babu fallasa. Sannan ko sisinsa ba zai dinga shiga hannunta ba balle na direban. Kin dai gane ai. Ni dai in samu hankalin 'yata ya kwanta ta ci gaba da karatunta cikin aminci." Hajiya Turai ta ce, "Amma abin da mamaki, tun da can bata ɗaga hankali haka ba da abin ya faru yana zafi zafi sai yanzu." Umma ta ce, "Ke kuwa sabo, ni ma dai farko na ga bata yi haka ba. Duk da ta damu gaskiya, amma wai daga zuwa makaranta shikenan abu ya lalace. Sai ma ki ta kiranta a waya ba ta son ɗagawa. Gaba ɗaya ta yi sanyi yadda kika san an zare mata laka. Wallahi abin na damuna sosai. Kuma na san saboda 'yar uwarta ne. Gashi yanzu ma na ga uban yana jan ta jiki tunda babu 'yar uwarta. Ko shekaran jiya ce min yayi zai canza mata laptop. To ki kwantar da hankalinki." Hajiya Turai ta ce, "To sai mu koma gobe." Umma ta ce, "Yau Hajiya Turai." Sannan ita ma Kamila ina sa a ƙara aiki akan mijinta dan suna samun matsala kwanan nan. Ita kuma Nihal wani ɗan minista ya fito yana santa. Shi ma da ina so a yi aiki akai. Hajiya Turai ta ce, "Duk Allah ya kai mu gobe." Umma bata jima ba a gidan ta yi mata sallama ta kama hanyar gida.
Abuja. Dab da magariba na ta gama shiryawa, tana tsaye gaban madubi tana ɗaura niƙaf ɗinta, sai ga Mimu ta shigo, ita ma ta shirya. Mimu ta wani ɓata fuska ta ce, "Dala can, wai me na inda zaki fita sai kin saka wannan niƙaf? Ba fa makaranta za mu je ba." Bata jira me na ɗin za ta ce ba, ta ƙwace niƙaf ɗin. Na ta juya tana kallon ta, dan Khalil ne ya ce ta saka niƙaf ɗin. Da ta yi niyyar ba za ta saka ba, amma kuma kawai ta ɗauko daga ƙarshe. Mimu na girgiza kai ta ce, "Dan Allah ɗau mayafi ki yafa ma bata. Gaskiya tunda ba makaranta za mu je ba, ba za ki sa ba." Na ta ce, "Gaskiya ki bani abina, na fi jin sakewa a cikinsa." Mimu ta shiru tana kallon ta. Nihad ta mata murmushi ta amsha niƙaf ɗin a hannunta ta shiga ɗaurawa. Mimu ta ɗaga kafaɗa ta fita daga ɗakin zuwa falon Mami. Ganin Khalil zaune falo, "Yawa yayanmu, dan Allah ka kai mu mana." Ya kalle ta sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Ga yawa Mami." Da sauri ta shiga ɗaki wajen Mami ta ce, "Mami, yayanmu yana nan, ya kai mu can gidan mana." Mami ta ce, "Okay." Mimu ta murmushi ta juya ta fita ta kulle mata ƙofa. Tana kallon Khalil ta ce, "Na faɗa mata yaya kuma ta amince." Daga haka ta fice daga falon. Mimu ta sauka ƙasa tare da Nihad bayan Bilkisu ta kai musu kayan su waje. Daidai ƙarshen bene Nihad ta maƙale jikin matattakala tana kallon wanda ta gani a zaune falon ko ƙiftawa babu. Yana tare da wasu abokanansa guda uku, ga abin sha da lemo baje-baje a gabansu. Suna ta dariya. Mimu ta kalle ta ganin kamar ta tsaya ta ce, "Me yake faruwa Nihad?" Na dai ta tsaya a falon da sauri kamar za ta koma sama, tana zaro ido cikin niƙaf ɗin fuskarta. Na ta kasa cewa komai, zuciyarta na bugawa. Mimu na riƙe da hannunta ta ce, "Nihad." Da sauri Nihad ta kalle ta. Mimu ta ce, "Wai me yake faruwa?" Nihad ta ƙarfin halin cewa, "Babu komai." Mimu ta kama hannunta suka sauka daga kafar bena. In kallon inda su Aliyu suke ta tana makale da hannun Mimu tana shige mata kamar za ta haɗe ta faɗi, gaba ɗaya mamaki ya cika Mimi. Sai dai Mimu ta kalli su Aliyu da suka bi su da kallo. Ta ce, "Yaya, sai mun dawo." Yana kallon ta ya ce, "Okay." Daga haka suka fita daga falon. Tana riƙe da hannun Nihat, Mimu ta kulle ƙofa tana kallon ta ce, "Kin san wani a cikin su ne?" Na ta haɗe wani abu da ƙyar tana girgiza mata kai. Mimu dai ta dinga kallon ta. Na ta yi ƙarfin halin cewa, "Waye wancan gayan farin can?" Mimu ta ce, "Au, wai yaya Aliyu, ai cousin brother ɗina ne." Na ta kasa ce mata komai, tana kallon ta babu ko kiftawa. Lokaci ɗaya ta ji komai ya tsaya mata. Ga wani jiri da ke ɗiban. Ta dinga lalata kalmar cousin ɗin da Mimi ta furta mata a zuciyarta. Dan ne ta yi ƙarfin halin cewa, "To yaya sunansa?" Mimi ta ce, "Sunansa Aliyu Iliya. Yayan su Sajida ne da Farhana." A hankali na ta dinga gyaɗa mata kai amma ta kasa cewa komai. "Amma dan Allah ki gaya min, kin san sa ne?" Da sauri na ta girgiza kai amma ta kasa cewa komai har sannan. Bayan wasu 'yan sakanni ta yi ƙarfin halin cewa, "Abokin yayana ne." Mimi ta ce, "Okay, my brother is Ibrahim Khalil Kamshi, shi kuma Aliyu Iliya. Mom ɗinsa ita ce Anta sana aikin santa ko?" Na da ta zuciyarta na mata wani irin bugawa. "Jikamshi shine abban ku?" Mima ta ware ido ta ce, "Eh mana, baki san gidan da kike ba?" Sai koyar da kai ne har ta yi a hankali tana jin jikinta kamar an zare mata laka. Mima dai sai kallonta take. Can dai Mima ta yi murmushi ta kama hannunta suka bar wajen. Har suka isa mota ne jan kafa take tana ganin komai kamar a mafarki. A ranta ko ta faɗi Aliyu Iliya ya fi sau 10. Kenan dama ƙarya ya mata, ga abin da Umma ta mata, ga kuma abin da Aliyu ya mata, ga kuma abin da ƙawayenta suka yi mata. A yan kwanaki kaɗan ta ga abubuwan da bata taɓa zato ba a lokacin da bata taɓa tunani ba. A yan kwanakin nan ta fahimci rayuwa, ta kuma gane mutane da halayensu. Ta yi da ta sanin abubuwa da yawa a rayuwarta a baya. Mima ta dinga kallon ta bayan ta buɗe mata ɓangaren baya, amma ta ga bata shiga ba, alamar ta yi nisan tunanin da take. Kamar ma bata san sun kai inda za su shiga mota ba. A hankali Mimu ta dafa ta. Firgigit ne ta dawo duniyar tunanin da ta tafi. Mimu ta nuna mata mota. Na ta shiga da sauri. Tana ƙoƙarin mai da hawayenta saboda ba ta son hawayen da ya taru a idonta ya zubo. "To waye shi?" Mima ta zaga ta shiga gaban motar, sai a sanan ya ta ɗaga kai suka haɗa ido da Khalil da ke kallon ta ta madubi. Sosai gaban ta ya faɗi, kuma bata taɓa jin kunyar duk abubuwan da ta yi masa ba sai yau. Yau take jin kunyar sa na gaske. A kwanakin baya a zuciyarta kawai take jin abubuwan da suka faru, amma na yau ya wuce misali. Kenan shi yasa ranar da ya kai ta walƙiya wajen Aliyu abin nan ya faru. Yadda ta takume sa a wuyan riga. Bata san sanda ta haɗe kai da gwiwa ba wasu hawaye masu zafi suka sauka a idonta. Ta yaudari kanta sosai a baya. Khalil ya tada motar suka bar gidan, sai da suka nisa ya kalli Mimi ya ce, "Baki bukatan komai?" Mimi ta dan buɗe ido ta ce, "Gaskiya ina buƙata." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Okay, ina za mu je?" Ta kira masa wani wajen shopping, nan ya ɗau hanyar zuwa wajen. Suna isa ya fakin ya ciro ATM card ɗinsa ya miƙa mata. Ta amsa ta ce, "To shikenan, tare za mu shiga?" Ya ce, "No, ke kaɗai za ki shiga. Ba zan iya zama a mota ni kaɗai ina jiran ku ko bi ba." Ta gyaɗa masa kai kawai. Kulle motar ta yi ta juya ta bar wajen, yana ganin ta shiga ciki ya sauka ya shiga bayan motar shi ma. Shi da yake bai biyo ta ainihin falon ba, bai san abin da ya faru ba. Bai san sa Aliyu na falon ba. Na ta ji wani kuka ya taho mata jin ya shigo bayan motar. Ya dago kanta a hankali ya ce, "To kuma me yake faruwa? Kina da matsala ne?" Ta kasa kallonsa tana shashshekar kuka sosai. Bata taba sanin Umma ba ta son ta ba sai da Anti Maryam ta ganar da ita. Ta samu ƙarfin gwiwa a kanta. Ya cire niƙab ɗin fuskar ta yana kallon ta. Ta ɓoye fuskar ta da sauri, wani kuka yana taho mata. Kunyar haɗa ido da shi take, ya jawo ta jikinsa ya rungume a hankali yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinta. Ya ce, "Kafan yana miki zafi ne har yanzu?" Bata san sanda ta zaro ido ba, ta riƙe hannunsa da sauri tana ƙwace kafanta. Ta ce.
Ce, "A'a, ya daina ai." Shiru tai bata ce komai ba, tana sauke ajiyar zuciya a jikinsa. Tana jin numfashinsa a fuskarta kamar mai raɗa ya ce, "Kina buƙatar waya ne?" Shiru ta idon ta a rufe bata ce komai ba, ta yi lamo a jikinsa. Shi ma bai kuma ce mata komai bai lamshe idonsa yana sauke numfashi a hankali. Na ta buɗe ido ta yi ƙarfin halin cewa, "Me ya kawo ka gidanmu?" Bai buɗe ido ba, still yana taɓa kafar ta ya ce, "Me yasa zaki min tambaya? Ki tambaya Habibu." Da sauri ta ɗaga kai ta kalle sa. Da sauri Khalil ya sake ta ganin Mimu ta fito daga mall ɗin riƙe da leda a hannunta. Ya buɗe motar ya sauka ya koma inda yake. Tana ƙarasowa ta shiga gaban motar ta aje ledar hannunta tana murmushi ta ce, "Kawai turare ne na ɗauko. Amma dai gaskiya ki yi wa not serious." Dariya ta ya tada motar suka bar wajen. Har suka isa anguwan su Nadiya. Nadiya bata daina tunanin abin da ya ce mata ba, wai ta tambayi Habibu. To kenan Habibu ya sani? Gari ya yi duhu sosai suka iso gidan su Nadiya dan har an idar da sallar magariba. Bayan ya yi fakin ya sauka motar, Mimu ta sauka ita ma tana riƙe da ledan turaren da ya siya mata, da ta siya musu ita da Nihad. Nihad ta sauka daga cikin motar, Mimu ta ce, "Bari in kira mai aiki ta ɗau mana kaya," daga haka ta wuce ciki. Na ta bi ta da kallo sai kuma ta kalli Khalil. Ta ga kallon ta yake, da sauri ta sunkuyar da kai ta juya za ta bar wajen, ya fusko ta ya haɗe ta da mota yana kallon ta. Gaba ɗaya ta rikice don mai gadi na zaune kusa da gate. Ta fara tura sa za ta bar wajen sai ga Mimu ta fito tare da Nadiya. Da sauri ya sake ta ya buɗe motar zai shiga kamar zai ɗauki wani abu. Na ta dinga kallon Nadiya da ke tahowa tare da Mimu ko kifta babu har suka ƙaraso parking space ɗin. Nadiya na kallon ta murmushi ɗauke fuskar ta, cikin sayayyen murya ta ce, "Sannu da zuwa." Babu yabo babu fallasa Nadiya ta ce, "Yauwa," daga haka kuma ta ɗauke kai. Khalil ya kulle motar yana kallon su ya ɗan yi murmushi ya ce, "Hi Nadiya." Nadiya ta ƙi yarda ta kalle su ta ce, "Sannu da zuwa." Mimu ta nuna ma mai aikin su Nadiya da ta taho da ita jakar su da take cikin mota. Yarinyar ta saukar da su daga boot ɗin ta ɗauka ta wuce ciki. Nadiya ta ɗau wani ƙaramin jaka ta bi bayan mai aiki. Mimu na kallon Khalil ta ce, "Yayan za ka shigo ciki ne?" Khalil ya ce, "Eh, ki tafi, ina zuwa zan yi waya tukun." Mimu ta kalli Nadiya ta ce, "To zo mu shiga Nihat." Nadiya ta ƙi ce mata komai. Mimu ta kalli Khalil da ya fiddo wayarsa yana da na kamar zai yi kira. Ta sake kallon Nadiya sai kawai Mimu ta juya ta bi bayan Nihat. Bayan sun yi nisa Khalil ya mayar da wayarsa aljihu yana kallon Nihat. Ya dawo kusa da ita ya ce, "Me yasa kika ƙi binta?" A taƙaice Nihat ta ce, "Ni gaskiya ba zan zauna a gidan ba." Ya dinga kallon ta sai kuma ya ce, "Me yasa?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ban ga zan iya ba." Shiru ya yana kallon ta, ta jingina da motar ta runguma hannunta. Ta haɗe rai alamar dai da gaske take. Ya jingina gefen ta ya ƙasa da murya ya ce, "To ina kike so in kai ki a daren nan, ko hotel zaki je?" Ta kalle ta da sauri ya ɗaga mata gira. Ta ɗauke kai tana jin gabanta na faɗuwa. Ya kamo hannunta a hankali ya ce, "Kin san mami ce ta ce ku zo nan yau. Kuma kin san ba zai yiwu ba in mai da ke gida in ce wai kin ce ba kya son zaunawa a gida. Sai kawai ki tafi hotel." Yana gama faɗin haka ya buɗe mata baya. Yana kallon ta ya ce, "Shikenan, shiga." Nadiya ta kasa cewa komai kuma ta ƙi shiga motar. Wayarsa ne ya fara ringing, ya duba ya ga Mimu ce. Ɗagawa yayi ta ce, "Yayanmu, kai mami ke jira fa, bata wuce sama ba." Da sauri ya ce, "Okay, gani nan shigowa," daga haka ya katsewar. Yana kallon Nadiya ya ce, "Bari in je mu gaisa da mutanen gida, idan na fito sai mu tafi hotel ɗin." Yana faɗin haka ya nufi cikin gidan. Na ta bisa da kallo babu ko ƙiftawa. Lokaci ɗaya waye ya ciko idonta, ita gaskiya ba za ta iya zama a gidansu ba. Ba za ta iya zama a gidan budurwarsa ba. Gidansu wannan iska yarinya ta san ba za ta bisa hotel ba, amma kuma ba za ta shiga gidan ba. Khalil na shiga ya da mom ɗin Nadiya zaune a falo. Ya gaishe ta da ladabi, ta amsa da fara'a ta ce, "Ina baƙuwar?" Yayanta ne ya kira ta take magana da shi a waya. Nadiya dai sai kallon sa take. Momi ta ce, "Allah sarki." Khalil ya kalli Nadiya da ke zaune saman kujera suna haɗa ido ta ɗauke kai. Tunawa ya bai yi sallah ba, ya miƙe da sauri ya ce, "Momi, zan yi sallah in dawo yanzu." Mama ɗin Nadiya ta ce, "To je ka yi. Ga abinci za a zuba maka kafin ka dawo." Ya ce, "Okay, shikenan, nagode." Ƙofa ya nufa ya fita yana kallon parking space ɗin. Bai gani a wajen da ya bar ta ba. Ya dai tsaye yana ƙare ma harabar wajen kallo amma babu alamar ta. Cikin 'yan sakanni ya ƙara gun mai gadi da ke bakin gate yana kallon sa, da sauri ya ce, "Wata ta fita gidan nan yanzu ne, malam?" Mai gadin ya ce, "Eh, bata daɗe da fita ba." Khalil ya zaro ido da tsabar mamaki yana kallon mai gadin ya kasa ce masa komai. Sai kuma ya fice da sauri daga gate ɗin. Ya ma rasa ina zai bi dan hanyoyi ne daban-daban a wajen. Kawai ya ɗau hanyar titi. Cikin minti kaɗan ya iso titi duk da nisan shi amma bai ga alamar Nihad ba. Ya dinga bin ko ina da kallo zuciyarsa na bugawa. Lokaci ɗaya ji wani zufa na keto masa. Ƙafafuwansa kuma suka masa nauyi. Sai da na ta tabbatar ta yi nesa da anguwan sosai sannan ta tsaya. Ta cikin layuka ta yi tafiya har ta ganta a wani babban titi wanda hakan ya sa ta gane ta fito eriyan kenan. Tana ta tsaye bakin titi tana bin lafiyayyun motocin da ke wucewa da kallo. Ta rasa ma abin da za ta ɗauka. Ta fi minti 15 a bakin hanyar kafin wani mai mota da ya wuce ta yayo baya ya tsaya inda take. Ta koma baya tana kallon motar. Wani mutumi da ba zai wuce shekaru 55 ba ya sauke gilas yana kallon ta. Ya ce, "'Yan mata, ina zuwa? Ki shigo in rage miki hanya mana, kina ta tsayuwa ana." Na da ke ta kallon sa ta ki cewa komai. Ya ce, "Haba 'yan mata, ya kika shiru? Na ga tun ɗazu kike ta tsaye ana har na shiga wancan supermarket ɗin na yi siyayya na fito." Sai a sannan ya ta ce, "Bani da kuɗin mota ne, na yarda jakata." Ya ce, "Subhanallahi, to shigo in aje ki inda zaki. Allah ya tsare gaba." Na ta ce, "Sai dai ka bani kuɗin motar." Dariya ya ce, "To nawa ne kuɗin motar?" Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Ko nawa ne ka bani." Ya ce, "To amma me yasa ba za ki shigo in aje ki ba? Ba faɗan yankan kai ba ne ni ko ɗan kidnapping."
Kin ga dare yayi, bai kamata mace kamar ki na tsaye bakin hanya a wannan lokaci ba. Ta yi shiru ta ki cewa komai. Ya ce to bari a baki kuɗin mota tunda baki yarda da ni ba. Amma wani anguwa kike? Ta ce can gaba ne. Ya ciro kuɗi ya miƙa mata haɗe da wayarsa ya ce samun namba wayar ki 'yan mata. Ta amshi kuɗin ta aje masa wayarsa kan kujerar mai zaman banza ta ce na gode amma ba ni da waya wallahi. Tana gama faɗin haka ta ci gaba da tafiyar ta da sauri. Ya bi ta da kallo baki buɗe. Tafiya kawai na take amma ba ta ga alamar adaidaita sahu ko ɗaya a unguwar ba. Gashi ta gaji sosai abinka da ba a saba tafiyar ƙafa ba. Har lokacin kuma bata duba nawa mutumin ya bata ba. Daga ƙarshe ta ganta a gaban wani babban supermarket. A nan ta ga wani mai adaidaita ta nufe sa da sauri ta ce tasha zan je. Ya ce wani tasha? Ta ce inda ake hawa motar Kano. Ya ce to mu je. Ta ce nawa ne? Mutumin ya ce 2,000. Na ta kalli kuɗin hannunta ta fara ƙirga ta ga 5,000 ne. Ta shiga adaidaitan ya tada suka bar wajen. Na isa tashan bayan ta ba mai adaidaita sahu kuɗin ta shiga ciki. Aiko ta samu mota da zai kama hanyar Kano a lokacin. Na ta tambayi nawa ne kuɗin mota aka ce mata 8,000 ne. Ta yi ƙuri da ido ta kasa ce musu komai dan 3,000 kaɗai ne a hannunta. Can ta koma gefe ta tsaya kamar munafuka. Ajiya nawa zaki ba da? Ta yi shiru sai kuma ta ce ni bani da kuɗi amma idan na baka wannan zaka karɓa. Tana magana tana ƙoƙarin ciro ɗan kunnen kunnenta. Duk da akwai haske a wajen sai da mutumin ya kunna fitilar wayarsa yana haska ɗan kunnen da kyau. Can ya kira wani abokin aikinsa shi ma ya duba. Mutumin na kallon ta ya ce ai kawai ki faɗi nawa zaki siyar ba cuta ba cutarwa a baki kuɗin ki ki cire kuɗin mota a ciki. Na ta ce ai ban san nawa zaka siya ba. Ya ce kin siyar 30,000. Na da ta yi shiru sai kuma ta ce to. Mutumin ya ce to ina zuwa. Sai gashi da kashi ɗin 30,000 ya miƙa mata. Na ta amsa ta ƙirga 30,000 ta ba su 8,000 sannan ta shiga motar. Wanda duk maza ne a cikin motar suka bar mata cikin windo ta zauna. Mami ta tsaye falo tare da mam ɗin Nadiya suna kallon Khalid da ke zaune saman kujera ya ƙi ce musu komai. Kana ganin sa ka san yana cikin tashin hankali. Mima sai hawaye take, Nur dai na zaune saman kujera dan tare da mami suka zo gida. Nadiya kuma na tsaye can kusa da dining area. Mami ta ce magana fa nake maka ka min shiru Khalid. Ina kake tunanin yarinyar mutane za ta tafi da daddaren nan? Lokaci fa na wucewa. Miƙewa yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya ce ni ma ban sani ba. Daga haka ya nufi ƙofa. Nadiya ta bisa da kallo har ya fice daga falon. Mami ta saki salati ta ce wallahi duka duka ko minti 10 fa ba su ba da shigowa gidan nan. Har nake tambayar sa tana ina da na ga ita bata shigo falon ba ya ce tana waje tana waya da yayanta. Ina yar mutane ta shiga ni Safina? Mami dai ta kasa cewa komai dan hankalinta ya tashi ita ma to ina yarinyar mutane ta tafi. Kasa ci gaba da tsayuwa ta nemi kujera ta zauna tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Ko barin Abuja na da ba su yi ba bacci ya ɗauke ta a motar. Khalil bai jin ya taba shiga tashin hankalin da ya shiga a wannan lokaci. Ko abin da abban sa ya masa bai daga masa hankali irin wannan ba. Ganin abin yake kamar a mafarki ya ma rasa wani tunanin zai yi. Sai da ya ga ƙarfe 10 yayi tashin hankalinsa ya fara fitowa sarari. Tun 8 su mami suka koma gida dan barin su ma yayi a gidan ya wucewarsa. Amma saboda yadda hankalin mom din Nadiya ya tashi haka ta sake bin su gidan tare da Nadiya. Duk suna zaune falon mami wajen ƙarfe 10 da 'yan mintuna Khalil ya shigo falon ta dalilin kiran da mami ta masa. Mami ta ƙarfin halin cewa na ce ka kira gidan su kaki. Na ce ka kira yayanta ma kaki. To wai ya zan yi da kai? Amma ba za ka kira ba ni ka bani namban nasu mana. Wannan wani irin tashin hankali ne. Khalil dai ya shiru. In kira su in ce musu me mami? In ce musu yarinyar su ta fito cikin dare? In kira su in ce musu an kasa riƙe musu yarsu a gidan mu saboda kanwar abba na ta ce ba za ta zauna ba kuma mami na ba ta da abin da za ta yi. Mami ni na zata akan yarinyar nan sai inda ƙarfin ki ya kare. Za ki ƙoƙarin saka alkhairin da iyayen yarinyar nan suka min ta hanyar riƙe musu yarsa kamar Mimi, amma mami baki hakan ba. Da abba na ya kore ni daga gidan nan, na fita ban san kowa ba, na tafi ba su san ni ba, ba su san wane ne ne ba suka riƙe ni. Kina gani na bar gidan nan baki iya yin komai ba akai. Na je inda suka riƙe ni ba tare da sun san ni ba har suka damƙa min amanar dukiyarsu. Amma ta haka za mu saka musu momi ki kasa riƙe musu tasu yar. Mami dai kallon sa kawai take yi, ta rasa abin da za ta ce amma duk jikinta yayi sanyi. Juyawa ya fice daga falon, Nadiya ta bisa da kallo babu ko kiftawa. Hajiya Safina ta nemi kujera ta zauna ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajen ƙarfe 2:30 na dare ne har suka shigo garin Kano. Ta yi barci har ta gode Allah a hanya. Mamaki ya cika ta ganin a daidaita har sannan a tasha. Tana kallon wanda ke tambayar ta inda za ta ta yi shiru. Tana tunanin ko dai ta je hotel ta kwana tunda tana da kuɗi a hannunta kuma ta san farashin hotel ɗin a Kano. Dan ta gaya masa hotel ɗin da zai kai ta. Tana sauka ta basa kuɗinsa ta shiga ciki ta biya kuɗin ɗaki aka bata mukulli. Ta wuce zuwa ɗakin. Wanka ta fara yi a ban ɗakin sannan ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba da isha'i ta kwanta. Amma kuma ta kasa bacci sai juye-juye kawai take yi. Babu wanda ke ranta kuma a lokacin sai Nadiya. Ba ta son ganin ta kwata-kwata. Da ta san gidansu za su je tun daga gidan su Khalil za ta gudu. Dan ko haɗuwa da ita ba ta son yi cikin ranta. Karfe 8 saura na safe ne ta tashi daga baccin da ta koma bayan ta yi sallar asuba. Ta fita waje zuwa supermarket da ke kusa da hotel ɗin ta siyo burushi da makilin ta koma ciki. Kafin ƙarfe 9 ta gama shiryawa ta fito tare da adaidaita yana tambayar ta inda za ta yi ta shiru. Dan sai a sannan gabanta ya fara faɗuwa dan bata san me za ta je ta tara a gida ba. Ilan ma Abba ya kore ta idan ta je amma a haka dai ta dake ta gaya masa inda za ta sannan ta shiga adaidaitan a sanyaye ya kama hanyar gidansu. Tunda Kawo layin gaban ta bai daina faɗuwa ba. Bayan tafiyar kusan minti 30 suka iso gidan. Kasa sauka ta yi daga cikin adaidaita sahu, ganin ya juya yana kallon ta. Sai ƙarfin halin sauka ta basa kuɗinsa, ta nufi gate ɗin tana tafiya a hankali. Daurewa kawai take. Buɗe gate ɗin ta ga Aminu zaune bakin ƙofa da 'yan rediyo a hannunsa. Yana ganin ta ya zaro ido ya miƙe da sauri ya ce, "Hajiya." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Aminu." Bakin Aminu har kunne ya dinga mata sannu da zuwa, sai kuma ya nufi waje da gudu. Duk zatansa tare da Khalid take. Na dai ta ci gaba da tafiya gabanta na faɗuwa ganin motar Abba ta yana gidan. Daga motar ya Usman da alamar ma yana gidan. Har ta isa harabar gidan ta kasa ɗaga ƙafarta da kyau. Tsoro ne fal zuciyarta. Ta kusa minti 1 a tsaye kafin ta murɗe ƙofa a hankali ta shiga ciki tana kallon falon. Umma ta fito daga kicin kenan riƙe da breakfast ɗin da ta haɗa mana Nihal, ta yi sororo bakin ƙofa tana zaro ido ta ce, "Wa zan gani kamar ƴata Nihal?" Tunda na ta mata wani kallo ɗaya ta ɗauke kai ta nufi ɓangaren Momi tana tafiya a hankali. Umma ta buɗe baki da tsabar mamaki ganin abin da Nihal ta yi mata, ta bi ta da kallon mamaki. Tuni Nihal ta buɗe ƙofar falon Mami a hankali ta shiga. Mami ta fito ɗakin ta kenan ta ido huɗu da Nihal. Tsaye ta bakin ƙofar ɗakin tana kallon ta da tsabar mamaki. Nihal ta tafi da gudu ta rungume ta cike da farin cikin ganin ta. Mami dai ta kasa ko motsi, can ta yi ƙarfin halin ɗago kanta ta ce, "Daga ina?" Nihal na murmushi ta ce, "Gida, Momi." Momi ta ce, "Ke da wa?" Nihal ta ce, "Ajiye ne ya je ya dawo." Buɗe ƙofar falon aka yi, duk suka ɗaga kai. Umma ta shigo, Nihal na ganin ta ta shige ɗakin Momi ta kulle ƙofar. Umma ta yi kasake yayin da take tsaye, can ta yi ƙarfin halin cewa, "Ko ba Nihal bace?" Momi ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Eh wallahi, yanzu nan ta shigo na ganta nema." Umma ta ce, "Allah sarki, to sannin da zuwa, ina jin ta gaji ne." Daga haka ta juya ta fice daga falon. Momi ta juya ta koma ɗakinta da sauri tana kallon Nihal ta ce, "Me yasa kika mata haka ita da zo ganin ki, Nihal? Me yasa, Nihal?" Nihal dai ta shiru bata ce komai ba. Momi ta ce, "To ki je ki gaishe ta." A hankali Nihal ta ce, "Momi, ina buƙatar hutu, gaskiya na gaji. Ni ke na zo gani fa." Momi dai ta kasa cewa komai, ta dinga kallon ta. Nihal ta ce, "Momi, ina jin yunwa." A hankali Momi ta juya ta fita daga ɗakin don kawo mata abin da za ta karya. Momi na fita ko minti 3 ba a yi ba Nal ta shigo ɗakin da sauri. Nal ta ƙarasa har inda Nihal take tana kallon ta, ta zauna gefenta tana murmushi ta ce, "Welcome, sis." Nihal ta sauke idonta ta ce, "Na gode, Nihal." Ta ce, "Ina Khalil ɗin?" Nihal ta kalle ta ce, "Yana lafiya, ba tare kuke ba?" Nihal ta ce, "Ajiye ne kawai." Nihal ta ce, "Okay, kin yi kyau sosai, sis." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Nihal dai bata ce mata komai ba. Nihal ta kamo hannunta cikin sanyin murya ta ce, "Na yi missing ɗinki sosai." Nihal ta ce, "Ni ma haka. Na yi farin cikin ganin ki a gida." Shiru Nihal ta yi bata ce komai ba. Can Nihal ta miƙe hankali ta ce, "Zan je in yi wanka." Nihal ta ce, "Okay." Daga haka ta nufi ƙofa, Nihal ta bi ta da kallo har ta fita. Tana fita bayan wasu 'yan mintuna Momi ta shigo ɗakin riƙe da faranti. Hafsa na biye da ita da flask ɗin ruwan zafi. Cike da murna Hafsa take mata sannu da zuwa. "Sannu da zuwa, Anti Nihal." Nihal ta kalle ta tana ɗan murmushi ta ce, "Ya kike, Hafsa?" Hafsa ta ce, "Alhamdulillah, Anti." Nihal ta ce, "Ya aiki?" Hafsa na washe baki ta ce, "Lafiya lau. Mun yi kewarki sosai, Anti." Nihal dai ta yi murmushi kawai. Momi dai ta zauna sai kallon Nihal take cike da mamaki. Yaushe har ta wani sanda zaman Hafsa a gidan balle ya ta mata fara'a haka har da tambaya ta ya aiki? Hafsa ta juya ta fita daga ɗakin. Nihal ta sako ta zauna saman kafet, ta ɗauki kofi ta ɗibi ruwan zafi. Bayan ta gama haɗa shayin ta ɗaga kai ta kalli Momi, ta ga kallon ta take. Nihal ta ce, "Momi, Nihal ta yi rashin lafiya ne?" Momi ta ce, "Me kika gani?" Nihal ta ce, "A'a, kawai na ga ta rame ne." Momi ta ce, "Wallahi tun dai kwanaki da ta je makaranta ina ga gajiyar makaranta ne yake damunta. Kin san suna shekarar ƙarshe." Nihal bata ce komai. Bayan wasu 'yan sakanni cikin sanyin murya ta ce, "Su Sides ɗin fa sun tafi makaranta?" Momi ta ce, "Eh." Shiru Nihal ta yi tana juya shayin gabanta. Momi ta ce, "'Yan uwan mijin naki gaba ɗaya suke?" Nihal ta ce, "Duk suna lafiya, suna gaishe ku." Momi ta ce, "To masha Allah, shi zai shigo nan ne a haɗa masa breakfast ɗin?" Nihal ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai an jima." Momi ta ce, "To shikenan." Miƙewa ta fita ta bata waje don ta karya a hankali, don ta ga kamar duk ɗari-ɗari take yi. Nihal na gama karyawa ta ɗauki farantin ta fita falo da shi. Har ta manta rabon da ta karya kamar haka cikin daɗin rai haka. Zaune ta gana Nihal da Momi a falo. Hafsa da ke goge-goge ta taso da sauri ta ce, "Bari in kai miki kicin, anti." Nihal ta ce, "A'a, na gode, ci gaba da aikin ki, zan kai." Daga haka ta wuce kicin ɗin. Nihal ta bi ta da kallo haka maman. Daidai nan Umma ta shigo falon daga ɓangaren ta kamar wacce aka hankaɗo riƙe da makullin mota. Ko lura da Momi bata yi ba, tana kallon Nihal ta ce, "Idan abban ku ya fito ki ce masa jika Hajiya Turai ta faɗa cikin ruwan zafi, yanzu aka kira ni na tafi gidan. Bana son tashin sa yana bacci, sannan dan Allah ki tafi ɗaki na, za ki ga kaya na saman gado. Duk na birkito su, ki jera min su. Sauri nake shi yasa ban maida su ba." Nihal ta ce, "To, Allah ya sa waƙe." Momi da ke kallon ta ce, "Subhanallahi. Ai masa sannu dan Allah." Tuni dai Umma ta fice daga falon cikin hanzari ba tare da ta ma san Momi na wajen ba. Na ta fito kicin kenan sai ga Abba ma ya fito daga falonsa jin tashin motar Umma, dan ba bacci yake ba. Hana ido suka yi da Nihal sosai, gabanta ya faɗi. Ta makale jikin ƙofar kicin ɗin, ko ina na jikinta na rawa. Ita kanta Nihal da ke zaune sai da gabanta ya faɗi. Momi dai ta sunkuyar da kanta kawai. Abba dai kallon Nihal kawai yake babu ko kiftawa. Nihal ta sauke idon ta ƙasa. Lokaci ɗaya ta ji hawaye ya cika idonta. Abba ya ɗauke idonsa daga kallonta yana kallon Nihal ya ce, "Ina babarki ta tafi?"
Na ta ce wai jikar mama Turai ce ta faɗa cikin ruwan zafi, shine ta je ta duba ta. Juyawa Abba ya koma falonsa, na ta bisa da kallo, hawaye na sauka idanta. Miƙewa mami ta bar falon ta shiga nata ɗakin, duk jikinta a sanyaye. Na ta ƙarasa kusa da Nihad ta kamo hannunta a hankali ta ce mu je ki gaishe sa. Na dai bata ce komai ba, hawaye sai bin fuskar ta suke. Haka Nihad ta nufi falon Abba da ita tana riƙe da hannunta. Zaune suka gansa falon, ya jinginar da kansa jikin kujera. Na da ki barin sa haɗa ido ta durƙusa daga nan bakin ƙofar ta gaishe shi. Muryar tana rawa ta ce Abba, ina kwana? Yana kallon ta bayan wasu 'yan sakanni ya ce me ya ki gidana? Ta girgiza kai, hawaye mai zafi na sauka idan ta ce ka yi haƙuri Abba. Bai kuma cewa komai ba sai ya ɗauke kansa da yayi daga kallon ta ya ci gaba da kallon esin da ke falon. Na ta juya ta fita daga falon, hawaye cike idanta. Miƙewa ne ta da sauri ta bi bayan ta tana goge hawayen idanta da ya ki tsaya mata. Abba ya bi ta da kallo, lokaci ɗaya ja hawaye ya kawo idonsa. Miƙewa ya kawai ya shige ɗakinsa. Na ta koma ɓangaren momi ta shiga bedroom ɗin momi, ta ga momi zaune gefen gado. Faɗawa kan gadon Nihat ta tana kuka a hankali. Momi ta ƙarfin halin cewa me ya ce miki? Ya ce ki bar masa gidansa ko? Nihat ta kasa cewa komai sai kuka take sosai. Momi bata san sanda ita ma ta fashe da kuka ba, ta ji zuciyarta na mata zafi. Nihat na ganin haka ta miƙe da sauri ta rungume ta tana kuka sosai ta ce ki haƙuri momi, ki haƙuri ki yafe min momi. Kasa ci gaba ta yi saboda yadda kuka ya ci ƙarfinta. Momi ta ƙarfin halin cewa baki min komai ba Nihat, na yafe miki duniya da lahira. Babu abin da kika min, haka Allah ya tsara miki rayuwarki, babu kuma wanda ya isa ya canza miki haka. Nihat na kuka ta ce amma momi, baki taɓa ce min Umma ba so na take ba. Momi ta dakatar da kukan da take tana sauraron ta babu ko kiftawa. Cikin kuka ne ta ce momi, duk abin da nake yi a baya Umma ce take sa ni in yi shi. Me yasa baki taɓa gaya min ba ta so na ba? Me yasa baki taɓa gaya min ba masoyiyata ba ce? Momi, me na yi mata? Momi ta girgiza kai kawai, wasu hawaye na sauka a idanta, ta kasa cewa komai. A hankali na girgiza kai ta ce ita ta ƙarfafa min gwiwa wajen yin ƙawance da su Usna, ta ce in riƙe su ba zan samu kamar su ba. Ta nuna min duk wani wanda ke aiki a gidanmu ba shi da wani gata, in taka shi yadda nake so, idan ba haka ba za su raina ni. Momi ta yi shiru sai sauraron Nihat take. Nihat ta ce momi, ba wani gidan Anti Kamila da naje, duk watanni 4n da na yi bana gidan nan, ina hostel tare da su Usna. Kuma Umma da Anti Kamila sun sani. Umma ce ma ta shirya plan ɗin yadda za mu tafi. Ko yaya momi za ta karɓi wannan zance da Nihat take mata? Shin momi za ta yarda da abin da Nihat take gaya mata akan Umma? To ko Abba zai bar Nihat ta zauna a gidansa? Ma da kuwa kashi na gaba dan jin yadda za ta kasance.